Wai na ce ku dage da addu'a, ku dage da addu'a. Kun ga wannan bidiyon, akwai abubuwa da yawa da nake so na gaya muku akai. Akwai another video da zan nuna muku. Mutane da yawa ba sa ƙaunar ku, mutane da yawa ba sa son ku, mutane da yawa suna son su ga bayan ku. To kun gani, gashi nan dai kun ga ya tona rami, ya sa madubi, sannan ya ɗauki hoton wani mutumi, gashi an yi wani rubutu a bayan hoton, sannan kuma aka ɗora hoton akan madubin. Idan kuka shiga account ɗin wannan mutumin, malami ne za a ce ko boka ko ma menene dai, to gashi nan dai kun gani. Idan kuka shiga account ɗin shi, wallahi abubuwan da za ku gani, aikin da yake yi, wai menene ma sunan shi? Mai something mai asiri, zan duba sunan zan gaya muku. In kuka ga abubuwan da yake yi, to sai dai kawai a ce muku ku dage da addu'a. Yanzu gashi kun ga wannan aikin da yake yi. Mutum ne an yi drawing dai a ƙasa, aka ɗora wannan paper, kuma za a zuba wuta, za a yi waye waye haka nan a kan shi. Ku daure ku kalla wannan bidiyon har ƙarshe, kuma ku kalla ku saurara da kunnen basira. Yana da dubban mabiya a social media. Gashi nan dai kun ga comment daban-daban. Wannan comment na farko ke cewa, "Allah ka sa sihirin ya koma kan shi." Ni karan kaina na ce amma masu bibiyan shi har da India har da waye. Gashi nan dai kun ga wannan comment din, are bai waye waye haka nan, dan India ne commenting. Za ku ga mutane daga ƙasashe daban-daban suna magana akai, kuma Hausa, mutumin Bahaushe ne dan Najeriya. Gashi nan dai kun gani comment na ƙasa ke cewa ya kamata a dinga kama kallar wa'annan mutanen wallahi. Yanzu boka, ko a ce bokanni, ko ya dai ma jumlan su yawa, bokaye bokaye sun yawa a social media. Suna nan, kana da kuɗin ka kawai sai dai ka neme su. To kun ga wannan zamanin da muke ciki, wallahi ku daure, ko farkawa kai da daddare, idan ba za ka yi sallah ka roki Allah kariya ba, ka tsaya kawai ka roki Allah kariya, ko da ba za ka yi sallah ba ka koma ka kwanta. Saboda tsinannun mutane masu so su ga bayan mutane, masu hasada da ƙyashi da baƙin ciki sun yi yawa a duniyar nan. Yanzu kun gani, Allah kaɗai san abin da zai faru da wannan mutumin da aka sa hoton shi akan wannan madubin. Kun ga madubin dai an yi wani drawing, sannan an rubuta siddabaru akan madubin, an kuma ɗauki hoton shi yana fuskantar madubin. Shi yasa kuka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'a na ganin madubi. Duk sanda zaka kalli madubi, ka gaya fasaran addu'a shine yadda kyau Allah ka sa yadda kyau na yake a madubin nan ya kasance har cikin zuciyata. Saboda duk wani mummuna ko mummuna ne, mutum mummuna ne, yana kallon kanshi yana da kyau. To idan ka kalla madubi ka yi addu'a, duk abin da kake so ko ma menene, kana kallon madubi ka faɗa, insha Allah ana samun wannan abin. Shi yasa kuka ga wannan asirin idan yayi shi akan mallaka ne, wataƙila menene aka rubuta, aka ɗauki kuma hoton mutum aka sa, irin kamar an faɗa ne abin da aka rubuta a wannan madubin, yanda wannan mutumin yanda yake kallon madubin nan ya fuskanci wannan abin. To shi yasa duk lokacin da aka kalla madubi, ka yi declaring, ki faɗa Allah ya sa, ki faɗa shi Annabi ya faɗa abin da yake so ne, to kai zaka faɗa abin da kai ma kake so. Allah ka sa duk sanda za a neme ni a madubi ko an yi wani amfani da wani madubi domin a ga baki na, to Allah ya sa ba za a ga baki na ba, sai dai a ga fari na. Yanda nake ganin kaina haka za a gani. Duk wanda zai bata ni ba zai iya bata ni ba. Kowane lokaci dai kawai ko ma menene kawai zo kai addu'a sosai sosai. Da yawa sun san wannan sirrin, wasu kuma ba su sani ba. Zan baku wannan sirrin, ki gwada ko ka gwada, ko sihiri ake maka, wallahi ana damun ki da sihiri, ana abubuwa daban-daban, ki ɗauka ko madubi ko kwalba ko ma menene kike da shi. Za ku ga wasu suna amfani da kwai, za ka yi amfani da kwai ko ma menene dai da zai iya fasuwa, ki ɗauka ko ka ɗauki wannan abun, kai declare ya rabbil alamina, kai addu'a gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk wani sihiri da aka yi da sunana, yanda wannan abin zai fashe, Allah ka wargaza wannan asirin, Allah ka rusa wannan asirin ya koma kan wannan mutumin da ya yi shi. Allah yanda kwan, idan kwai ne, yanda kwan nan zai fashe, haka wannan asiri da aka yi akai na ya wargaje, ya fashe, ya koma kan wanda ya yi shi. Yanzu kun ga misali wanda aka yi asirin wannan madubin da shi, da zai samu madubi ya ɗauka madubi ya fasa da niyya, duk wani sihiri da aka yi da sunan shi, Allah ka wargaza wannan sihirin. To insha Allah wannan madubin da ke cikin ƙasa, sai Allah ya kawo sanadin da wannan madubin ya fashe. Idan kwalba ne, in ma baki da madubi, in ma baki da kwalba, in ba za ki iya sayan kwai ba ko kwakwa, wasu suna amfani da kwakwa ko kuma menene ne, akwai kwalabe, za ki iya fita ki nemi kwalba, anything dai da zai iya fasuwa idan ka faɗar da shi, ka fashe, ka ya wargaje shi. Ana addu'a, addu'a takwabin mumini. Za ka yi addu'a, amma wani lokaci za ka yi addu'a kuma za ka haɗa da energy ɗinka. Like in muka duba, akwai abubuwa da dama lokacin da a tarihin da na baku a ɗayan channel ɗina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi addu'a, waje Allah min baina aidihim sadda, wannan addu'a din a lokacin da zai yaɗi ba ƙasa ne yayi wannan addu'a. Saboda me? Ai mutane suna tafiya a doron ƙasa ne. Sannan da ya karanta wannan addu'a sai ya watsa aya ne daga cikin suratul Yasin.
Saboda haka wani lokaci za ka yi addu'a, amma kuma za ka haɗa da like kamar da action ne zan ce maka koya ne. Shi yasa misali za ka ɗauki, kamar da na ce, ka ɗauki ko kwalba ne ko wani abu ka fasa da niyya dai haka, ka faɗa, "Ya Allah, yanda zan fasa wannan kwan," ko kuma, "Ya Allah, yanda zan fasa wannan kwalban, Allah ka wargaza duk shirin da aka yi a kaina." Ka gaya ma Allah, "Yanda zan fasa wannan abin ya zama to na wargaza duk shirin da aka yi a kaina," don mutane wallahi tsinannu ne. To haka nan zaka ga suna ta kanya kuma kana wargazawa. In suka yi kwana 2, bayan wani lokaci ka ƙara yi. In ka ji ya ne ya ne, ka ƙara yi. Kai ne zaka gaya ma Allah yanda kake so, Allah zai baka duk abin da kake so. Su ma tsinannu Allah ya ba su, balantana kai da hankalinka baka nufe su da shirin ba. Wasu kuma malaman da suke wannan abu, ku ji tsoron Allah. Wallahi wani lokaci ƙarya ake kawo muku. Za ku ga wasu tsinannu sai su yi ƙarya, su gaya wa malami ƙarya, su ce ai wance kaza matan ɗana ta mallaki ɗana, tana ta san yadda ta yi da shi, kaza kaza kaza, dan kawai a sa baiwar Allah a wahala. Ko kuma ki gani ta zo ta ce ta maka ƙarya, ta ce ai dangin mijina sun yi kaza kaza kaza, waye sun sai abin da suka yi, dan kawai dai su ta yi wannan abin da ta samu biyan buƙata daga gurin wannan mushrikin, ya mata abin da take so. To wallahi kowa dai zai mutu, shine dai abin nan, kullum man alaiha fan. Dukkan mu dai, ko kana so ko baka so, abin da komai zai zo ya ƙara. Duk wanda yake da kuɗi kuma kuɗin shi zai amfani da shi domin mugunta, Allah ka karya wannan arzikin. Wallahi mutane are very extra hi, mutane are very wicked. Yanzu akwai wani video zan ƙara saka muku, za ku gani shi, inda suka zo tona wani, suka zo tonan abu ne, suka ci karo da wannan abubuwan da suka gani a cikin ƙasa. Wallahi ku dage da addu'a, kuma kuna addu'a kuna ƙara gaya ma Allah ya baku mafita akan yadda za ku yi addu'a, dan addu'a akwai addu'a da za ka yi, akwai kuma yadda za ka yi addu'a. Shi dai wannan malamin na duba sunan shi ban gani ba, amma zan ƙara duba insha Allah, zan gaya muku a ɗayan bidiyon da na ce zan yi. Gashi nan kun ga comments daban-daban. Wannan comment ke cewa, "Ya Rabbi ya sa abin da kake yi ɗin nan ba zai tafi ba, ya Allah ya maida maka kayanka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam." Gashi nan kun gani comments daban-daban, kowa dai yana ta roƙon Allah ya sa abin da zai yi ya koma masa kayansa. Kuma insha Allah mu dinga gaya ma Allah duk wanda zai mana sihiri, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kowa ya shi, Allah ya nuna ikon shi a kansa, Allah ya mayar musu da kayansu. Mu dinga gaya ma Allah.